Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Alkatibi Daurawa, marubucin littafin Garkuwar Iraki. A shekarar 2001, General Wesley Clark ya bayyana cewa dole ƙasar Amurka ta kawo ƙarshen ƙasashe guda bakwai na musulmi da kuma wargaza su. Ƙasashen su ne ƙasar Iraki, ƙasar Syria, ƙasar Lebanon, ƙasar Libya, Somalia, Sudan da kuma ƙasar Iran wacce za ta zama ta ƙarshe. A hali yanzu wannan ƙasashe guda shida ba sun wargaje, ba wata tsayayyen gwamnati, sai tashin hankali, sai kuma su a Amerika ne da ƙawayensu suke kwasan arzikin wannan ƙasashe. Na ƙarshe da ya faru shine Syria. Iran ɗin ce ita ce ta ƙarshe, ita ce a tsaye. Abubuwa suna faruwa cikin sauri na ban mamaki a ƙasar Syria da yankin Gabas ta Tsakiya, amma yadda akasarin mutane suke kallon su ba haka lamarin yake ba. Akwai tazara wani lokacin mai yawa tsakanin yadda abu yake faruwa da kuma yadda al'umma suke kallonsa. Shine yadda Turanci ake kiransa conventional wisdom, wato yadda mutane suke kallon abubuwa. Akwai abubuwa da suke ɓoye wa mutane waɗanda idan ka bayyana wani sai ku ta musu da shi, wani kuma zai kasa fahimtar ka saboda hakikanin abin da yake so a zuciyarsa take so ba kuma shine hakikanin gaskiyar lamarin da kake ƙoƙarin nuna masa ba. Kuma ƙasashen yaɗa labarai na Turai sun ƙware wajen farfaganda, ɗungushe da mayar da allura garma a cikin labaransu. Don haka ba su zama ƙasashe, ba zama kafofi wanda za a aminta da su domin sauraro da ji da kuma aminta da irin labaran da suke yaɗa ba. Ba nufina ne a yi tsawo a wannan tattaunawa ba, illa iyaka ina so ne na yi fashin baki da tushen wannan abin da yake faruwa, mu gano shi daga tushe. Da rashin gano shi daga tushe shine zai zama mu ganin abin a karkace, ko kuma mu masa fahimta ma ta daban da ainihin abin da yake faruwa, wanda akasarin mutane haka suke. Yawanci za a ga mutum ya shiga kafafen yaɗa labarai yana bayani akan abin da bai sani ba, kuma saboda bai bi shi daga tushe ya gano asalin yadda abin ya faro ba, yadda abin ya faro saƙa ce ake yin ta a mugun zare wanda sai ka je har can ƙasa ka gano sannan za ka iya fahimtar ma me yake faruwa. Akwai rubutu da na yi, waɗannan abubuwan da na yanko na sama wata wasiƙa ce ta email da mai bayar da shawarar tsaro ga gwamnatin Obama ya rubuta Hillary Clinton, a sakatariyar harkokin ƙasashen wajen ƙasar Amurka ta wancan lokacin, wanda shine NSA kamar yadda na bayyana a baya a sama. Wannan wani shiri ne da gwamnatin Amurka ta tsara durƙusar da ƙasar Syria don ta katse taimakon makamai da kuɗi da horo da dabarun yaƙi da Iran take baiwa ƙasar ƙungiyar Hezbollah. Ƙasar Iran take ba ƙungiyar Hassan Nasrallah, wato ƙasar ƙungiyar Hezbollah. A cikin irin wargaza ƙasar Syria don kawai an tsara irin wargaza ƙasar Syria don kawai a baiwa haramtacciyar ƙasar Isra'ila kariya da kuma baiwa Amurka dama ta ci gaba da kwasar arzikin wannan yanki. A lokaci guda wannan ne ya saka ƙasar Amurka ta riƙe ta mamaye yawancin gabashin ƙasar Syria, domin nan ne yake da tattalin arzikin man fetur, kuma nan ne yake da filin noma. Akwai albarkatun ƙasa wanda ake noma abin da mutanen Syria za su ci. Wannan shirin an tsara shi ne bayan karyewa wani shiri da yake gabansa mai taken A Clean Break, wanda aka tsara shi a 1996, wanda aka tsara Isra'ila za ta yi watsi da yarjejeniyar Oslo da suka kulla ta sulhu da Falasɗinawa. Shirin da ƙungiyar PLO da sauran ƙungiyoyin fafutuka masu ɗauke da makami na Falasɗinawa suka ajiye makamansu suka yi sulhu da ƙasar Isra'ila, shine sandan da aka kafa PA ko kuma Palestine Authority da ke iko da ikon jekanayika da West Bank. Amma banda ƙungiyar Hamas, ita Hamas bata ajiye makami ba, bata kuma saka hannu ba, ta ci gaba da fafutuka har aka zo a halin da ake ciki yanzu. A hirin Isra'ila za ta ci gaba da mamaye filayen Falasɗinawa da su da ƙoƙarin haddasa yaƙi a cikin Siriya da durƙusar da ƙasar Siriya da kuma yi mata zagon ƙasa. Wannan abin zai faru ne da taimakon ƙasar da taimako da kuma goyon bayan ƙasar Amurka da raunana don ta raunana Siriya yadda za ta zama yadda ba ta iya zama barazana ga Isra'ila ba. A wancan shirin na Operation, a sunan shirin Operation Timber Sycamore, An tsara Isra'ila za ta ci gaba da tsokanar Falasɗinawa da kai musu hare-hare da mamaye Gaza da kuma ƙwace wasu filaye a West Bank. Da a lokaci guda kuma da ƙoƙarin durƙusa da ƙasar Syria ta amfani da musulmi masu ra'ayin kafirta juna, wato waɗanda ake kira da takafirun. Akwai kuma ƙungiyar Al-Qaida wanda tana ciki. A cikin rubutun sun ce QA, wato ƙungiyar Al-Qaida tana tare da su. Za a ƙarfafi amfani da makamai da kuɗi da duk taimakon da suke buƙata wajen yakar gwamnatin Bashar Assad, a shigo da ƙasashen Larabawa irin su Saudiya, Qatar, UAE, waɗanda suke kawo mutane daga yankunan su kuma suka ba da kuɗaɗe maƙudai da kayan yaƙi daban-daban domin a kifar da mulkin Bashar Assad. Misali, ƙasar Qatar kawai ta kashe kuɗi, zunzurutun kuɗi sama da dalar Amurka biliyan 300 don kawar da Bashar Assad. Manufa shine durƙusar da ƙasar Syria, rusawa da wargaza ta yadda ba za ta zama barazana ga Isra'ila ba. A lokaci guda kuma zai ba Amurka dama ta ci gaba da kwasar arzikin da yake ƙasar Syria. An tafka kazamin yaƙi a tsakanin sojojin Syria da 'yan tawaye da Amurka da NATO suka tura domin kifar da Assad har zuwa tsawon shekara 4. Amma shigowar Janar Qasim Syria da kuma zuwansa ƙasar Rasha bayan baya bar Syria shine sanadin da Amurka da ƙasashen Larabawa suka sha kashi a hannun Hezbollah da kuma sojojin Rasha da tallafin IRGC, wato sojojin ƙasar Iran. Manufar shirin, kamar yadda Ehud Barak ya faɗa lokacin yana ministan Isra'ila a shekarar 2012 a wata hira da ya da CNN, zan yanko kamar yadda yake da Turanci, ya ce, "Toppling down Assad will be a major blow to the radical axis, major blow to Iran, and it will weaken dramatically both Hezbollah in Lebanon and Hamas and Islamic Jihad in Gaza." Wato abin da yake nufi shine a kauda hamɓarar da gwamnatin Assad zai raunata yanki ko tsagin 'yan gwagwarmaya, zai kuma raunata Iran, a lokaci guda kuma zai raunata ƙasar, zai raunata ƙungiyar Hezbollah take Lebanon da Islamic Jihad da kuma Hamas waɗanda suke Gaza. CIA ta fara kaddamar da wannan harin tsarin da aka yi a 2016, wanda ya laƙume kuɗi masu yawa, dalolin Amurka sama da dala miliyan 500. An kawo 'yan ta'adda daga ƙasashe daban-daban sama da mutane 10,000. CIA ta ba su horo, kowanne ɗaya kuma yana samun kuɗi dala 10,000 a shekara shi kaɗai. A shekarar 2019 wata Bayahudiya mai suna Dana Stroul da take cikin wata tawaga ta bincike akan ƙasar Syria, wato da ake kiranta Syria Study Group, wanda yake ƙarƙashin hukumar Washington Institute for Near East Policy. Wannan ofishin yana ƙarƙashin AIPAC ne, wato ofishin Yahudawa mai shiga tsakani wajen tsarawa da tabbatar da manufofin Isra'ila a ƙasa, a wajen tattaunawa da kuma fito da manufofin gwamnatin Amurka a Gabas ta Tsakiya yadda zai faranta musu rai. Amurka ta yi amfani da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da Alka'ida da Daesh da Jabhatul Nusrat da ISIS da sauransu, da 'yan tawayen ƙasar Syria da ake kira da FSA, wato Free Syrian Army, da sojojin haya daga ƙasashe daban-daban. A cikin shirin an tsara cewa dole ne Amurka ta ci gaba da mamaye da kuma riƙe 1/3 na ƙasar Syria, wato gabashin Syria, wajen da yake da tattalin wajen da yake da arzikin man fetur da kayan amfanin gona, da ya amfani da ƙasar Turkiya da Burtaniya da ƙasashen Larabawa wajen ci gaba da yakar Assad. Sannan Amurka ta yi amfani da ƙarfinta da ikon take da shi da tasirinta da faɗa ajinta a duniya wajen harkar diflomasiyya da siyasa ta hana sake gina Syria da kuma saka mata kakaba mata tattalin arziki mai tsanani yadda zai durƙusa da komai a cikin ƙasar Syria. Manufa shi ne Amurka ta ci gaba da kwasar arziki a Syria yadda mutane za su Syria za su ci gaba da zama a cikin talauci da baƙin talauci da fatara da jahilci. Dana Stroul an mayar da ita Pentagon da zama a shekara 2021 zuwa 2023 a matsayin Deputy Assistant Secretary of Defense for the Middle East. Ɗaya daga cikin kusoshin ta zama ɗaya daga cikin kusoshin Pentagon farar hula.
Domin kawai ta dinga bibiya da saka ido akan yadda aka tsara shirin ta amfani da 'yan tawaye wajen raunatawa da duk kusa da ƙasar Syria har zuwa lokacin da za a yi mata sukuwa ta ƙarshe. Insha Allah za mu ci gaba a wannan shirin a shiri na gaba.